Muradin Zuciya, sabon shaɗakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Wayaye me ke damun ki ne haka? Juwairiya ta yi mamaki da zaki hauta da irin wannan faɗa. Ai anti Juwairiya bata kai ƙarshen maganar da za ta kai ba, ita ma Ammi ta kwashe ta da maraka. Ba ita da Ammi ta mara ba, hatta su Aira da ke tsaye suna kallon abin da ke faruwa sai da gaban su ya faɗi. Fatima fashewa ta yi da wani matsanancin kuka. Wai yau ita ce Ammi ta yi wa wannan mara. Anti Juwairiya tana dafe da kuncinta ta ce, yayi ni kika mara? Na mare ki, idan baki matsa daga gabana ba na rufe ki da zan yi da duka. Yayi sai dai ki rufe ni da dukan, amma ba zan matsa ba, ki ci gaba da dukanta. Anti Juwairiya duk a tunaninta Ammi wasa take da tace za ta rufe ta da duka idan bata matsa ba. Bata yi aune ba, kawai ji ta yi Ammi ta kai mata wata wawuyar hankada, ta nufi dining, saura kaɗan ta buga kanta da tebul. Ta ji an yi saurin tare ta. Da sauri ta ɗago tana kallon Nures da idanun shi suka kaɗa suka yi jawo, duk abin da ke faruwa yana tsaye yana kallo. Mamaki ya hana shi cewa komai, lamarin Ammi ya yi matuƙar bashi mamaki. Gadan-gadan Ammi ta nufi Fatima da ke ta kuka, ta cakumo wuyanta sosai ta rufe ta da duka. Yau sai na yi miki dukan da sai kin kasa tashi. Wawuyar yarinya mara tarbiyya. Duk yanda Anti Juwairiya da Nures ke ba Ammi haƙuri ta daina dukanta, ba ta saurare su ba, gashi sun yi su janye Fatima sun kasa. Banda kuka babu abin da Aira ke yi, yau sun ga tashin hankalin da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Shazim shigowar shi kenan ya tarar da wannan tashin hankalin, da wani mugun sauri ya nufi Ammi da ke neman illata Fatima da duka. Fatimar ya janye da ƙarfi yana kallon Ammi da mugun mamaki. Ɓuya Fatima ce a bayan shi duk da a rirriƙe shin, cikin muryar kuka take faɗin, Shazim, dan Allah ka ba Ammi haƙuri. Wallahi ban san me na yi mata ba. Matsa ka bani wuri, shashasha, maci amana, mara mutunci, azzalimi kawai, Ammi ta faɗa. Gaba ɗaya falon gaban su faɗuwa ya, Nures fashewa ya da wani matsanancin kuka kamar ƙaramin yaro. Anti Juwairiya ma bata san lokacin da hawaye suka fara zarya a kumatunta ba. Ammi, yau ni kike kira da shashasha, maci amana kuma mara mutunci, azzalimi? Ammi, me muka yi miki har haka? Shazim ya faɗa idan shi har sun kaɗa sun yi jawar. Dalla yi min shiru, ai komai ta yi da sa hannunka. Shi yasa lokacin da kuka dawo daga Abuja ka ce min Lukman yayi mata faɗi, ashe kayi ne dan ka rufa mu abokinka asiri. Da mamaki Shazim ke kallon Ammi jin abin da ta ce. Ammi, dan Allah ki min bayanin abin da ke faruwa, wallahi ban san abin da kike magana akai ba. Wayar Fina da ke hannunta ta miƙa mishi. Kana nufi ka ce min wannan ba da sa hannunka ba ne? Amsar wayar yayi da sauri yana kallon bidiyo da hotuna. Da mugun mamaki yake kallon wayar, can ya dago yana kallon Ammi ya ce, Ammi, wallahi ban san da wannan abun ba. Kuma ma Ammi bai kamata ki tada hankalinki akan wannan ba. Dole zaka ce haka tunda abokinka ne, kuma Fina ta tabbatar min wannan ba komai ba ne, ta sha kama su a fat ɗinka. Wani mugun faɗuwa gaban Fina yayi, bata yi tunanin Ammi za ta ambaci sunanta ba. Yanzu Ammi, wannan yarinya ce ta haɗa ki da Fatima kike mata wannan dukan kike neman illata ta? Fina ba za ta yi min ƙarya ba, don haka daga yau na raba Fatima da shi har abada. Babu ita babu shi, kuma ka kira shi ya zo ya kwashe waɗannan yaran da ya kawo min, ya je can ya nema musu wurin zama, amma ba a gidan nan ba. Saboda mamaki Shazim kasa magana yayi, sai dai kawai ya zuba ma Ammi ido yana kallanta. Su Aira wani sabon kukan suka fashe da shi. Fatima kuma kukan ta karuwa yayi kamar ranta zai fita jin abin da Ammi ta ce. Yaya, yanzu dama wannan munafukar ce ke zuga ki kike wannan abin kamar karamar yarinya? Yanzu ko kunyar faɗin haka a gaban yaran nan baki ji ba, idan sun bar gidan nan ina za su? Anti Juwairiya ta faɗa tana nuna su Aira da ke tsaye suna kuka. Yadda kai ƙasa Fina ta yi gabanta na faɗuwa, ko ma ina za su ba matsala ta bace. Su tattara kayan su su bar gidan nan, akwai hostel na makaranta, su koma can da zama, amma ba gidan nan ba. Nuras dai bayan da kuka ba abin da yake, ya kasa cewa komai. Yayi dan Allah ki bar su su gama exam, idan za su koma wata semester sai su koma hostel din. Wallahi ko awa ɗaya ba za su ƙara a gidan nan ba. Ganin dai da gaske Ammi take ne yasa Anti Juwairiya ta shiga bata haƙuri. Shazim kuma haƙuri yake bata, amma ina, kamar mai iska haka ta burkice musu akan dole sai su Aira sun bar gidan. Da ta ga sun ki daina bata haƙuri sai ma fashe musu da kuka tai tana faɗin, wallahi sai sun bar gidan nan, ba za su zauna ba yayansu ya ci gaba da zuwa yana lalata min yarinya. Fina na ganin lamarin na neman kwaɓewa ne yasa ta juya da sauri za ta bar wurin. Karab akan idanun Anti Juwairiya, da mugun sauri Anti Juwairiya ta bi bayan ta. Shikenan Ammi, Shazim ya faɗa. Aira gaban su ne ya ƙara faɗuwa jin Shazim ya ce shikenan, kenan barin gidan za su yi, to in sun bar shi ina za su? Anti Juwairiya da ta bi bayan Fina har Fina ta jawo ƙofa za ta rufe, Anti Juwairiya ta riƙe ƙofar gam, da sauri Fina ta saki ƙofar ta nufi ɗakin ta tana nufar ƙofar toilet dan ta san wannan biyotan da Anti Juwairiya ta ba alkhairi ba ne. Kafin ta kai ƙofar toilet ɗin tuni Anti Juwairiya ta cin mata, jawo ta ta yi har bakin ƙofar shigowa ɗakin da hannu ɗaya ta yi mata riƙo.
Ba na wasa ba. Ɗayan kuma ta rufe ƙofar ɗakin da ki dama kiɗin a jiki yake, da ta rufe cire kiɗin ta yi ta wurga shi ƙarƙashin gado. Zaro ido Fina ta yi tana kallon ikon Allah, gabanta sai faɗuwa yake. Jawo ta Anti Zuwairiya ta yi zuwa tsakar ɗakin. "Faɗa min, ke da uban wa kuka shirya wannan munafuncin? Ko yau na kusa kashe ki a cikin ɗakin nan babu mai ceton." Ga tsoro ga jan faɗa. Cike da tsiwa Fina ta ce, "Ni ki ƙyale ni, zaki zo ki wani rufe ni a ɗaki ai da yake." Bata ƙarasa ba Anti Juwairiya ta ɗauke ta da wasu maruka. "Har kina da bakin yin rashin kunya ko tabbatatta? Yau idan baki faɗan ke da wa kuka shirya wannan munafuncin ba, sai na bar ki kwance, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Ni babu abin da na yi kuma wallahi ki buɗe ni na fice." Wani marin Anti Juwairiya ta sake ɗauke ta da shi. "Zaki faɗa min ke da wanda kuka shirya ko sai na fara miki bugun mutuwa?" Kuka Fina ta fashe da shi. "Wannan ai zalunci ne, zaki rufe ni a ɗaki kina duka na, wallahi ba." Bata kai da ƙarasawa ba zuciya ta kawo wa Anti Juwairiya wuya, ta yayi meta ta haɗa ta da bango, ji kake ƙumu ta buga mata kai da bango. Ihu ta fasa dan ba kaɗan ba ta ji azaba. Dukanta Anti Juwairiya ta shiga yi kamar an aiko ta, tana faɗin, "Zaki faɗa min ko sai na barki kwance cikin ɗakin nan?" Banda ihu babu abin da Fina ke yi. Bugunta Anti Juwairiya ke yi ba da wasa ba kamar ta samu jaka. Ihunta ne ya jawo hankalin su Ammi, da sauri suka nufo ƙofar ɗakin. Bubbuga ƙofar Ammi ta shiga yi tana faɗin, "Juwairiya, ki buɗe ɗakin nan, me tai miki kike mata wannan dukan? Wallahi kika yi mata illa sai na ɗaukar mata fansa. Please anti, ki buɗe dan Allah, ki bar ta haka." Shazim ne da ke tsaye ne yake faɗan haka. "Wallahi anti, kar ki buɗe, ki yi mata jahilin dukan da har sai kin gabata numfashi." Nures ne ya faɗa haka sai wani huci yake. Duk abin da suke faɗa Anti Juwairiya na jin su kuma bata fasa dukan Fina ba. Tun Fina na ihu har ta koma ba su wani jin ta sosai. "Balle min ƙofar ɗakin nan, kar ta kashe ta." Cikin tashin hankali Ammi ta faɗi haka tana kallon Shazim. "Ammi, ni ina na ga ƙarfin balle wannan ƙofar? Idan ba za ta buɗe ba kawai mu bar ta, na san idan ta gama dukan ta yadda take so za ta buɗe, sai mu ga halin da take ciki." Tunda ya fara magana Ammi ta zuba mishi ido tana kallon shi har ya kai aya. "Idan ta kashe ta ba damuwar ka bace ko? Ki kwantar da hankalinki Ammi, ba za ta kashe ta ba, kawai tana mata gargaɗi ne." Duk yadda Ammi ta so Shazim ya balle mata ƙofar ki iya, sai ma barin gurin da ya nufi falo ya samu wuri yayi zaman shi. Nures kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha dan daɗi. Anti Juwairiya bata bar Fina ba har sai da ta ga ta faɗi ƙasa ba numfashi. Ga jini na zuba ta hanci tukun ta kama hanyar fita daga ɗakin. Har ta kama ƙofa za ta buɗe ta tuna da ki ɗin da ta cire. Komawa wurin gadon ta ta duka ƙasa ta jawo ki ɗin tana miƙewa wayar Fina na fara ringin. Saurin kai hannu ta yi ta ɗauki wayar tana duba sunan mai kiran Fina. Anti Uwani ce sunan da ya bayyana jikin sikirin ɗin wayar. Fikin Anti Juwairiya ta tana kara wayar a kunne. Muryar Anti Uwani ce ta daki dodon kunnenta tana faɗin, "Fina, lafiya kike yau baki kira ni ba?" Shiru Anti Juwairiya ta yi bata ci mata komai ba. "Ke wai lafiya ina magana kin shiru ko kina kusa da wani ne?" Jin shiru ne yasa Anti Uwani cewa, "Okay, na fahimta, idan kin bar cikin mutane sai ki kira ni. Fatan dai shirin mu na tafiya daidai. Dama na san ke ce shiɗani yadda ke kulla komai, munafuka. To yau Allah ya tona asirin ku munafukai kawai. Wace ce ke da kike min wannan zagin? Ina Fina take? Fina kuma sai dai uwarta ta haifi wata amma ba ita ba. Ke dalla malama, kin san me kike faɗa? Wai tsaya ma, Juwairiya ce? Wannan kuma matsalar ki ce. Ina so ki sani ƙudurin ku ke da wannan tsohuwar najadin uwar taku ba zai taɓa cika ba. Tun wuri ma ku sake wani shirin, wannan dai ya kwaɓe. Ke Juwairiya, ki kama kanki, kar ki ce zaki faɗa mahaifiyar magana. Idan na faɗa mata kina da wani abin da zaki yi ne?" Sosai faɗa ya kaure tsakanin Anti Juwairiya da Anti Uwani. Ammi daga waje kamar ta ɗaura hannu a ka ta fasa ihu saboda tsabar jin haushin abin da Anti Juwairiya ke yi. Anti Juwairiya sai da ta yi ma Anti Uwani wankin babban bargo tukun ta kashe wayar ta yi jifa da ita kan gado. Toilet ɗin ɗakin ta shiga sai da ta ciko botiki da ruwa ta zo ta sheƙa ma Fina da ke baje ƙasa. A haukace Fina ta farfaɗo tana faɗin, "Dan Allah Anti Juwairiya, ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Sai sambatu take tsaki kawai Anti Juwairiya ta ja ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe. Tsaye ta ga su Ammi. Matsowa kusa da ita Ammi sai fuskar ta babu alamun rahama, ba ta yi aune ba ta ji Ammi ta ɗauke ta da wasu lafiyayyun maruka har sau biyu. "Ki tattara kayan ki ke ma ki bar gidan nan, bana buƙatar ganin mai kama da ke a cikin gidan nan, azzaluma kawai. Yanzu kan na da ki waccan tsinanniyar yarinya kike cewa na tattara kayana na bar gidan nan? Duk zaluncin da ta yi baki gani ba?" Anti Juwairiya ta faɗa da tsantsar mamaki a fuskarta. "Wallahi ko minti 30 kika ƙara a gidan nan sai na sa an fitar min da ke." Ammi ta faɗa babu alamun rahama akan fuskarta. "Ni za ki sa a fitar a gidan nan?" Anti Juwairiya ta faɗa tana nuna kanta da yatsa. "Kwarai kuwa, idan kina ganin wasa to ki zauna. Zan bar shi kamar yadda kika faɗa, amma ki sani har abada ba za ki sake gani na a cikin gidan nan ba." Anti Juwairiya na faɗar haka ta kama hanya ta bar wurin tana fashewa da kuka. Safa ma kuka ta fashe da shi tana bin bayan Anti Juwairiya. Sa'aira na ganin haka bedroom ɗinsu suka nufa gudun kar su ma Ammi ta dawo kansu. Bin bayan su Fatima da Sa'ada suka yi suna kuka. Nuras ma hawayen da ke zuba daga idanun shi ya share yana juyawa ya nufi part ɗin shi. Shazim da ke zaune ya ga suna wucewa ɗaya bayan ɗaya suna kuka, tashi yayi ya nufi korido. Ganin ba kowa ne yasa ya nufi ɗakin Anti Juwairiya. Samun ta yayi tana haɗa kayanta a cikin turoli. "Lafiya anti kike haɗa kaya, ina zaki?" Ya faɗa yana ƙarasa shigowa ɗaki.
Yaya ta kore ni nima daga gidan nan kuma ba zan sake dawowa ba. Haba anti, da Allah ki yi haƙuri, na san ranta ne ya ɓaci har ta faɗi haka. Dan Allah ki daina haɗa kayan nan, ni zan je na bata haƙuri. Wallahi Shazim, ko mami ta ce na zauna ba zan zauna ba. Kar ka ma ɓata wa kanka lokaci dan babu abin da zai hana ni barin gidan nan. Haƙuri Shazim ya shiga bata, amma ina, ta baɗa ma idanunta toka ta ce sai fa ta bar gidan nan. Duk yadda ya so ya shawo kanta abin ya ci tura. Fita yayi daga ɗakin ya nufi ɗakin Fina. Samun Ammi yayi tsugunne gaban Fina, sai kuka Fina ke yi tana faɗin ita gida za ta koma. Ammi na bata haƙuri. Ammi, abin da kika yi bai dace ba, komai anti za ta yi miki bai kamata ki ce ta bar gidan nan ba. Idan kin kori ƙannan Abdallah dan baki da alaka da su, ita fa kar ki manta baki da wata ƴar uwa a duniyar nan sama da ita. Shazim ya faɗa yana kallon Ammi. Banza Ammi ta yi da shi kamar ma ba da ita yake magana ba. Ammi, na san kina ji na, dan Allah ki sauko daga wannan fushin da kike. Kuskure ne anti ta bar gidan nan, wallahi su malam za su ji haushinki akan wannan abin da kike. Na kore ta kuma babu wani mahaluki da ya isa ya sa na ci ta zauna. Idan ma ka zo bani haƙuri ne, fice ka bani guri. Dan Allah Ammi, ba dan ni ba, ki dawo cikin hankalinki. Kwata kwata wannan abubuwan da kike bai dace ba, ba hankalinki ba ne da na sani. Tsaki Ammi ta ja tana kama Fina suka fice daga ɗakin. Bedroom ɗinta ta nufa da ita, hijab ta ɗauko musu ita da Fina, sannan ta ɗauki kiɗin motar ta. Compound ta fita da ita. Iliya na zaune ya hango su da sauri ya nufo su, ya ga fuskar Fina sai da gaban shi ya faɗi, dan duk wannan bidirin da ake basu sani ba. Mota za ka ɗauka ka kai mu asibiti, ba wai ka tsaya kana kallo na ba, ta faɗa tana miƙa mishi kiɗin motar ta da ke hannunta. Da sauri Iliya ya amsa ya juya ya nufi motar Ammi da ke parking lot ya fito da ita. Jiki na rawa ya fito ya buɗe ma Ammi seat ɗin baya. Taimaka mata yayi saka Fina, sannan Ammi ta shiga ta zauna kusa da ita. Da gudu ya juya ya shiga direba seat ya yi ma motar key suka fice daga gidan. Har ya kama hanyar Abnur, Ammi ta ce ba nan zan kai ta ba, wani private hospital ta faɗa mishi, ta ce nan za su kai ta. Shazim da Ammi ta bari tsaye kamar sakare. Fita yayi daga bedroom ɗin, yana fita Anti Juwairiya na fitowa janye da trolley. Ko kallon shi bata yi ba ta nufi falo. Safa na bayanta ita ma janye da nata trolley. Bin bayanta yayi yana faɗin, anti dan Allah ki saurare ni, ki yi haƙuri kar ki tafi. Jin trolley ta ci gaba ba tare da ta saurare shi ba. Suna shiga falo Nures na fitowa janye da nashi trolley, sai matsar kwalla yake. Kasa magana Shazim yayi, sai ma zuba mishi ido da yayi yana kallon shi. Bai fita daga mamakin Nures ba sai ga su Aira sun fito su ma janye da nasu trolley, har da Fatima da Sa'ada suna janye da nasu trolley. Zuba musu ido kawai Shazim yayi, ya ma rasa mai zai ce har suka fice daga falon suka nufi compound din gidan. Tashi hankalin mai gadi yayi, zuba musu ido yayi yana faɗin, to yau gidan lafiya kuwa? Nures fito da motar shi ya buɗe boot ya saka trolley shi, ya amshi na hannun Anti Juwairiya ya saka da na hannun Fatima. Su Aira na tsaye, su basu san inda za su dosa ba, sun dai san su anti basu wuce gidan malam, to su yanzu ina za su dosa? Gashi babu wanda suka sani a hostel din makaranta bare su je wurin shi kafin su kama nasu. Aira, mu ina za mu yanzu? Aima ta faɗa tana kallon Aira. Ni ma sister ban sani ba, gashi bamu san kowa a hostel ba bare mu je wurin shi kafin mu kira ya Abdallah ya sa wani ya kama mana hostel. Yanzu ya za mu yi? Ni ma Aima ban sani ba. Juya suka yi za su nufi gate, Aira ta ji an riƙe trolley da ke hannunta, da sauri ta juya don ganin wane ne. Shazim ta gani tsaye bayan su, sakar mishi trolley ta yi tana kallon shi. Juyawa yayi da trolley ya nufi motar shi, da kanshi ya buɗe bayan motar ya saka trolley. Nurais ne ya zo ya amshi na hannun Aima ya je ya saka a boot ɗin motar Shazim. Bayan sun gama sa trolley, rufe boot ɗin Shazim yayi, sannan ya zagaya ya shiga direba seat ya yi ma motar key ya fito da ita daga cikin parking space har inda suke ya zo ya yi parking. Nufar motar suka yi, Aima ta yi saurin shiga baya, hakan yasa dole Aira ta buɗe front seat ta shiga. Key ya yi ma motar ya nufi gate, motar Nures na bayan shi suka fice daga gidan. Aka bar gidan babu kowa sai mai gadi da masu ba fulawa ruwa, dama Inna Asabe bata nan. Tsit motar ta yi kamar ba mutane a cikinta, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Su Aira fargabar su ina Shazim zai kai su, duk a tunanin su hostel zai je ya kama musu, amma sai suka ga ya kama hanyar gidan malam da su. Hankalin su ba ƙaramin kwanciya yayi ba, ba sa son zaman hostel yanzu dan ba su san kowa ba kuma sun saba da zaman gida. Hon yayi, mai gadi ya buɗe musu ciki suka motar shi na gaba da ta Nurez na baya. Su Ummi da ke zaune kan dining suna breakfast suka ji karan shigowar motoci. Da sauri Ummi ta tashi ta nufi window ta dan zuge labule tana leƙen compound ɗin gidan. Motar Shazim ne yasa ta ce, ai kuwa yau kun tako sayyada, dan babu wanda na dama kunun gyaɗa da shi, namijina ne kawai. Dariya malam yana faɗin, daga hango su har kin san me suka zo yi? Ai na san halin kayana ne. Ko rufe baki Ummi bata yi ba ta hango su suna fitowa daga cikin mota. A lallai yan shan kunun da yawa suke. Tasowa malam yayi ya nufo ta, shi ma leƙen compound ɗin yayi da mamaki a fuskar shi yake kallon su. Kai wannan dai abin da yawa da ya kawo su, amma ba kunu bane. Kalli fa ki gani duka gidan suka kwaso. Gaskiya kan da abin da ya kawo su. Ummi ta faɗa ba su Gama mamaki ba suka hangi sun fara fito da trolleys. Da sauri malam ya bar wurin yana faɗin, "Kai, wannan ba lafiya ba." Bin bayan shi Ummi ta yi, mami ma da ke zaune tashi ta bi ta bayan su tana dogara sandarta. Suna nufar ƙofar za su buɗe, Anti Juwairiya ta turo ƙofar ta shigo. Da kallo suka bi ta ganin hawaye na zuba daga idanunta. Da sauri ta ƙarasa wurin mami ta yi hugging ɗinta kamar ƙaramar yarinya, ta fashe mata da kuka. "Ke lafiya? Me ke faruwa?" Mami ta faɗa tana ɗago da ita daga jikinta. Bata ce komai ba sai share hawaye da take. Fatima ma da Nura suna shigowa Ummi suka nufa, suka yi hugging ɗinta suna fashe mata da kuka. Subhanallahi, wai me ke faruwa ne? Banda kuka babu abin da suke, an rasa wanda zai buɗe baki ya sanar da su abin da ke faruwa. Shazim ne ya shigo bakin shi ɗauke da sallama, su Aira na bayan shi janye da trolleys ɗinsu. Amsa mishi sallamar suka yi, su malam na bin shi da kallo. "Wai lafiya kuke takwarana?" Malam ya tambaya. "Mu shiga ciki mu zauna tukun malam," Shazim ya faɗa. Cikin falon suka shiga, kowa ya nemi wurin zama. Su Ummi hankalinsu duk a tashe. Cikin nutsuwa Shazim ya zayyane musu komai kaf abin da ya faru. Salati mami da Ummi suka rabka. Ummi ta ce, "Yanzu ita Aisha da kanta ta yi haka, amma ta bani mamaki matuƙa, kamar ƙaramar yarinya za ta zauna wannan shashashe yarinyar ta riƙa ziga ta." Girgiza kai kawai malam yayi, bai ce komai ba. Ummi sai faɗa take tana faɗin, "Ammi za ta zo ta same ta har gidan. Ku tashi ku shiga daga ciki, ga breakfast nan ku zo ku yi," malam ya faɗa. Tashi suka yi banda Shazim da Anti Juwairiya. Wani bedroom ɗin da ke kusa da na mami su Fatima suka nufa. Nurais kuma ya nufi bedroom ɗin shi da ke part ɗin malam. Ajiye trolleys ɗinsu suka yi bakin gado suka koma suka zauna, kowa ya jugun jugun, babu mai cewa kowa komai abin da ya dame shi, musamman Fatima. Yanzu shikenan Ammi ta raba ta da ya Abdullah. Fashewa ta da kuka tunawa da ta yi Ammi ta ce har abada babu ita babu shi. "Dan Allah sister, ki bar kukan nan, ya isa haka," Aira ta faɗa tana dafa kafaɗar Fatima. Hugging ɗinta Fatima tai tana faɗin, "Dole na yi kuka, Ammi ta raba ni da ya Abdullah. Wallahi ba na son ya Lukman, ji nake kamar na haɗiye zuciya na mutu." Sa'ada ta ɗan ji ba daɗi da Fatima ta faɗi haka. "Komai lalacewar ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Dan Allah ki bar kuka, addu'a zaki. Allah ya zaba miki wanda ya fi zama alkhairi a cikin su." Lallashinta suka shiga yi har da Sa'ada, sai da ƙyar suka samu ta yi shiru. A can falo malam ba Anti Juwairiya haƙuri yayi kan abin da ta yi mata, ya kuma ce Ummi kar ta saki ta kira ta, su bar shi da ita, shi ya san me zai mata. Idan ma tana sane ta yi abin da ta yi zai gane, idan ma ba ta sane haka. Ummi ta gamsu da maganar shi, ta kuma yi alƙawarin ba za ta kira ta ba. Amma malam, magana auren su Allah ya sani ba na son su auri yaran nan, Ummi ta faɗa da damuwa a fuskarta. "Addu'a za mu yi, idan haɗin alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan aka san haka ne Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi. Gaskiya dai mu san abin yi," Ummi ta faɗa. "Addu'a ba abin yi ba ce?" malam ya faɗa. "Abin yi ce, amma duk da haka mu tashi tsaye." Murmushi kawai malami ba tare da ya ce komai ba. Malam, maganar yaran can nan za su zauna ko na kama musu hostel? Ka ci gidanku ta kwarana. "A'a, gida za ka kama musu ba hostel ba," malam ya faɗa yana hararar Shazim. Yadda kansa ƙasa Shazim yayi yana murmushi, shi ma ya faɗa haka ne ba wai dan yana so su koma can ba, sai dan ya ji me malam ɗin zai ce. "Ya kamata ma ka kira min su danna ba su haƙuri kan abin da ya faru. Ba zan so sanar da iyayensu abin da ke faruwa ba." "To shikenan," Shazim ya faɗa yana tashi ya bar wurin. Malam ya yafa har cewa ta yi wai Mansur zai zo ya tafi da Fatima. Anti Juwairiya ta faɗa. "Kar ki damu, in dai Mansur ne ba zai taɓa zuwa ya tafi da ita ba." "Shikenan," Anti Juwairiya ta faɗa. Karasuwa Shazim yayi tare da Sa'aira. Haƙuri malam da su Ummi suka ba su, suka kuma roƙe su kan dan Allah kar su sanar da su Abi abin da ya faru. Malam kuma ya ce musu nan za su ci gaba da zama har su kammala karatunsu. Sun ji daɗi sosai kuma sun yi wa malam alƙawarin ba za su sanar da kowa ba. A can Kaduna kuwa ƙarfe 11 na rana su Uncle Mustapha suka iso Kaduna shi da Dadi da Anti Rabi. Uncle Ahmad a hanya suka haɗu shi ma tare da su Amira ya zo da Umma. Kyakkyawar tarba suka samu a wurin Uncle Musa da mahaifin shi da ya dawo, har da Idris shi ma yana gidan zaune. Part guda Uncle Musa ya ware musu. Dadi ta sha kuka da ta ga Idris, shi ma yayi mamakin tana a raye amma ba sa zumunci. Sosai yayi mata faɗa kan rashin son zumunci. Dadi sai da yamma suka taru a part ɗin mahaifin Uncle Musa. Uncle Ahmad ne ya buɗe musu taro da addu'a. Idris ne ya fara magana, gaba ɗaya suka mai da hankalinsu akan shi suna sauraron shi. "To tun kafin ku zo Musa ya yi mana bayani ni da mahaifin shi akan zuwan ku. Maganar gaskiya Bilkisu, ban ji daɗin abin da kika yi ba na watsi da amanar da 'yar uwarki ta baki. Yau da a ce tana duniya ba za ta ji daɗi ba." Yadda kai ƙasa Dadi tai tana matsar kwalla. Dan nisawa Alhaji Idris yayi sannan ya ci gaba da faɗin, "Gashi har kin yi sakacin da ɗan naki ya bar duniya sai dai iyalan shi." Ba ƙaramin tashin hankalin Dadi yayi ba jin cewa ɗan 'yar uwar tata ya rasu. "Yanzu kana nufin Abubakar baya duniya, mahaifin shi fa?" "Tabbas Abubakar Allah ya yi mishi rasuwa shi da mahaifin shi da daɗewa." Kuka sosai Dadi ta fashe da shi tana faɗin, "Kai cona, kai cona, yanzu me zan ci ma ubangiji na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haƙuri Uncle Ahmad da Uncle Mustapha suka shiga bata. "Dan Allah mama ki yi haƙuri ki daina wannan kukan." Dadi ta sha kuka kamar ba gobe. Gaba ɗaya suka shiga bata haƙuri sai da ta mai isarta ta share hawayenta. Cikin murya kuka ta ce.
Me ya faru da shi bayan tafiyar da na yi na bar shi? Na san Hawwa'u ba ta da mutunci, mahaifiyar shi ma bata ji daɗin zama da ita ba. Bayan tafiyar ki ya sha wahala sosai kamar wurin Hawwa'u, har ta kai zaman gidan mahaifin shi na neman ya gagare shi. Ganin abin da ke faruwa ne yasa iya ta mayar da shi hannunta. A wannan lokacin ne ya samu sauƙi. Bayan rasuwar iya komai ya dawo mishi sabo. Wahala babu wacce bai sani ba, banda aikin matsar kwalla babu abin da Dadi ke yi. Sa'an Kula Ahmad ma labarin ya taba musu zuciya. Abinci wannan sai a raba, amma bayi da kaso shi da gidan uban shi, sai dai idan yan uwan shi sun ji tausayin shi sun bashi koyaya na gida tukun ake raba abincin da shi. Cikin ikon Allah wata rana Allah ya kawo abokin yaya wanda suka taso tun ƙuruciya, ya zo garin. Tun da ya yi ido biyu da shi ya ƙwallafa rai har sai yaya ya bashi shi ya tafi da shi. To a sannan ne rayuwar shi ta canja, saboda abokin yaya ba ƙaramin san shi yake ba. Ya bashi kulawa wacce ko mahaifin da ya haife shi iya abin da zai iya yi mishi kenan, ko ma fiye da haka. Ya sa shi makaranta, ya ɗauki nauyin komai nashi har ya kammala, ya ɗora shi akan harkokin kasuwancin shi. Sai daga baya ya nema mishi aiki, ya kuma haɗa shi aure da 'yar wajen shi. Kuma ƙanƙanin lokaci Allah ya yi ma aikin da yake da kasuwancin albarka, har ya kwashe su yaya ya maida su kusa da shi. Yaran su biyu Allah ya yi ma yaya rasuwa. Bayan rasuwar yaya da 'yan wasu watanni shi ma Allah ya yi mishi cikawa. Allah sarki, yanzu duk ina duk ran duniyan nan hakan ta faru ba tare da na sani ba. Ikon Ubangiji ne. Allah ya kaddara tafiyar ki ne dan hakan ta faru da shi. Yanzu Idris iyalan shi suna ina? Suna Lagos tare da mahaifiyarsu. Allah sarki, yaran nashi maza ne ko mata? Dukansu maza ne. Allah sarki, na san ma ba lallai ne mahaifinsu ya ba su labari na ba. Shi ma kanshi bai san ki ba sosai ba. Yaushe har zai ba diyan shi labarin ki? Haka ne, amma sun yi aure yaran shi? Wannan ne dai ban sani ba, dan ni ma na jima ban sa su a ido na ba. Tun baya mutuwar mahaifinsu ban sake ganin wani a cikin su ba. Amadu da Iro ba su da son zumunci, dama Abubakar ne mai dan son zumunci a cikin su. Amma ina Hawwa'u, tana nan a raye ko ta mutu? Tana nan da ranta. Na kuwa ji daɗin jin tana nan da ranta bata mutu ba. Tana nan kuwa tare da 'ya'yanta da jikoki. Masha Allah. Sun jima suna tattaunawa, Dadi ta ce gobe insha Allah a Lagos rana za ta mata, dan tun da asuba take son su tafi, amma Alhaji Idris ya ce ta bari sai jibi, yana so su fara sanar da iyalan nashi da zuwan nasu, sannan su turo musu da adres ɗin inda suke, sai su tafi baki ɗaya har da iyalan Musa. Ba dan taso ba ta amince. Bayan sun koma masaukin su ne Uncle Mustapha ya kira Abi ya sanar da shi komai sosai. Abi ya yi farin ciki. Gaskiya na ji daɗin jin wannan labarin. Ina mama take? Tana can tare da iyalan Musa da Rabi. Masha Allah, yanzu yaushe za ku tafi Lagos ɗin? Abi ya tambaya. Da ta ce gobe, amma Uncle Idris ya ce ta bari sai jibi, bayan ya tambayi adres ɗin da suke tukun. Masha Allah, Allah ya kai mu jibin, mu ma mun kusa dawowa insha Allah. Jikin shi yayi sauƙi kenan? Eh, jiki alhamdulillah, dama faduwar da yayi ne kan shi ya bugu. To alhamdulillah, faduwar ta zo mishi da waraka. Tun ɗazu nake gwada kiran ku ban samu ba. Muna hanya ne lokacin, amma ban gane ba wace irin waraka. Cikin iko na Ubangiji ya dawo hayyacin shi, ya tuna komai na rayuwar shi tun daga farfadowa, banda kiran sunan iyalan shi babu abin da yake, sai dai ya manta tsawon rayuwar da yayi a tare da mu, dan babu wanda ya gane a cikin mu. Tsabar farin ciki ne yasa Uncle Mustapha tashi daga zaunen da yake yayi sujudu shukur dan miƙa godiya ga Ubangiji da ya ba Uncle Sadiq lafiya. Tasowa yayi daga sujjadar, hawaye na bin kumatun shi. Alhamdulillah, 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 Allah abin godiya. Ƙarshe dai duk tsawon wannan shekaru da ya ɗauka yau Allah ya yanke abin. Na yi matuƙar farin cikin wannan, ai kyakkyawan labari ne yaya. Allah abin godiya kuwa. Baka ji daɗin da na ji ba a lokacin da daktan shi ke sanar da ni kyakkyawan labarin nan, sai dai kawai na ji kwalla ba tare da na shirya ba. Yaya, ni ma ai ban san lokacin da nawa hawayen suka zuba ba. Gaskiya yau ina cikin farin ciki, mama ina san za ta yi matuƙar farin ciki idan na sanar da ita. Za ta yi farin ciki kuwa. Ƙarshe dai wanda suke so ganin bayan shi Allah bai nufa ba. Wallahi kuwa yaya, koya za su ji ranar da suka yi tozali da shi a raye? Har na ƙosa dakta yi discharging ɗin shi mu dawo. Yaya, ba kai kaɗai ba, amma idan za ku dawo har da mahaifiyar Safwan da shi kanshi Safwan ɗin za ku dawo ko? Eh, ta ce za ta dawo, ai ya kamata ta dawo. Haka ne, ina gaishe da mama kafin an jima na kira ta. To shikenan, insha Allah za ta ji. Sallama suka yi, fitar Uncle Mustapha ya nufi pet ɗin da Dadi take dan ya sanar da ita wannan kyakkyawan albishir. A Abuja kuwa mama ce zaune kan sofa 3 seater a falo ita da Salma. Salma na kwance ta yi fulo da laps ɗin mama tana kallon cartoon. Waya ce a hannun mama. Fitowa Kairiya ta da riga da wando ne a jikinta na Pakistan. Wandon black color ne, rigar kuma pink color. Ta sha adon stone, sai kyalkyali rigar take, ta yafa bakin gyale. Wurin su mama ta nufo, zama ta yi tana faɗin, "Mama, wai ina ya Mansur ya shige ne yau? Tun ɗazu nake kiran wayar shi bana samu, kuma na je part ɗin shi baya nan. Neman me kike min?" Mansur ya faɗa da shigowar shi kenan daga wurin aiki, dan har da briefcase a hannun shi. Tasowa ta yi ta nufo shi, briefcase ɗin hannun shi ta amsa tana faɗin, "Dama magana nake so za mu yi." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
A so ilimi yana da Daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.